Rihana, bai kamata ki ɗaga hankali ki ba. Dan za mu yi hijira daga Nijar mu koma Najeriya ba yana nufin wai mun bar duniyan kenan gaba ɗaya ba. Ko da na koma Najeriya, still kina cikin zuciyata. Duk daren daɗewa za mu dawo ga juna, za mu zo mu ci gaba da soyayyar mu har mu yi aure. Ki share wannan hawayen naki. Kin sani ba na son ganin damuwa a fuskar ki ko kaɗan.
Baka fahimci yadda nake ji ba ne, Nura. Rabuwa da kai kamar rabuwa da rayuwa ne a gare ni. Kamar in ka tafi, shikenan ba za ka sake tunawa da ni ba. Kamar in ka tafi, ni da kai har abada.
Haba Rihana, ya kake tunanin cewa zan manta da alkawarin auren da ke tsakanina da ke? Bai kamata ki wannan tunanin ba.
Ina tsoron halinku ne na maza. Ina tsoron watsi da alkawari. Kadda ka karya mun alkawarin Nura. Idan ka ci amana ta zan tsane ka. Duk saurayin da ya ci amana ta zan tsane shi. Kuma ba zan taɓa dawowa ina son shi.
Juyayi, juyayi.
Rihana, ba zan taɓa karya alkawarin da muka yi tsakanina da ke ba. Na riga na alkawari ba zan taɓa auren wata mace ba idan ba ke ba. Duk daren daɗewa. Ki kwantar da hankalinki. Ki zo mu tafi, kin ga ina jira.
Kama hannuna yau za mu yi bankwana. Rabuwa akwai ciwo, zo ka duba idanuna. Na saboda kai har ya zam in ganka a bacci na. Ina ma a ce ba kai ne ba wanda muke yin bankwana. Juyayi nake, sai hawaye nake, ga masoyi wanda nake so za mu yi bankwana. Laifukan da nema gani na yi durƙuso ka yafe ni, karkace da ni a'a ba ni so ka yada ni. Ni dai a gurina na yafe maka tuntuni, tafiyar ka guna tamkar ciwo ne a raina.
Rabuwa dole ce, mutuwa dole ce, zana so ki bar zubar da hawaye mai ban kwana. A tunanina dama ki daina damuwa, komai yayi farko ƙarshe na sai yana zuwa. Ranar da na fara kallon ki mun yi shakuwa, sai gashi a yau ranar ta zo za mu yi ban kwana.
Juyayi nake, sai hawaye nake, ga masoyi wanda nake so za mu yi bankwana.
Ki daina zubar da hawaye, taso taso, ki yarda da cewa a gare ni kin yi dashen so, ni naki ne a koyaushe ke na baiwa so, sai dai ki sani ranar yau ranar ban kwana. Yau za mu rabu, ranar rabuwa ba mutuwa ba, in dai da rai akwai wata ranar miya araba, ban kwana muke yi kuma rai bai so ba, ga alkawari mun kulla shi a yau wannan rana.
Ai ina gaya ma sai ka yaba wa
Dan Allah rabu da su. Lokacin su daban, lokacin karatu daban.
Wai ma ina zuwa da mana. Wai kai ba dama ka bar mu ne mu kasa a yadda ya kamata.
Yawwa.
Dan dai.
Eh, aina.
Ya wunde.
Ja.
Domin a gurin ne. Shi wannan dai da zarar wannan ta ɗan hawo ɗan fab, wannan hawa ɗan, eh, wannan hawa ɗan kai.
Kowane irin idahumai ne. Ya za a yi ku raba mutane titi biyu kuma gidanku? To ku sani nan makaranta ne. Ko ku kuma mutane hanya.
Ya kamata mu kauce saboda wannan. Dan kin gaya mana ai wannan magana ba komai ba ne. Ke mu zaki cewa to za mu maganin ki ɗan 15, za mu maganin ki ne.
To rainin wayon yarinyar nan har ya zo kanmu. Rainin wayonta har ya zo kanmu.
Ka san me? Dole mu je mu nuna yarinyar nan bambanci. Ba dai a makarantar nan ba.
Juyayi.
The hell are you? Wace ce da kike tunanin har mu za ki ga maganar banza ki tafi a banza? To wallahi ba ki ba. Mu ba irin mutanen da zaki ma rashin kunya ba ne ki tafi a banza. Kin gane ko?
Kar ka ƙara nuna min yatsa. Na fi ƙarfi ka nuna min yatsa a cikin makarantar nan. Na fi ƙarfin wulaƙanci wallahi.
An nuna miki yatsa.
Kai ma ka bubbuge kamar mace yarinyar nan madalla. Kamar kyabba maka tafi mana.
Bashi ya taɓa ni.
Dan Allah Nura, ku yi haƙuri.
Wallahi wallahi Allah da ka mare ni ko da baka ƙara dukan wata ƴa mace a rayuwarka ba.
Ke Sakina, ki gaya wannan kawar taki idan har bata saisaita irin kalamanta ba sai mun yi gaya gade ta a wannan makarantar. Har kin isa ki dube mu ki ce mana ƴan buya a cikin wannan makarantar?
Na faɗa ku yi abin da za ku yi a kai. An faɗa muku.
Jimana, da Allah ka wawwanka yarinyar nan mari mu bar wajen nan man Allah ka ya zaka tsaya kana wani kallon ta.
Juyayi. Juyayi.
Everybody come.
What's up, guys? Hey, hey. Sorry, no, Sorry, sorry, sorry.
Mu za ka sata? Mu za ka sata? Sata? Mu ma sata, mu ma sata.
Sorry, gaskiya.
Mu ce mana.
Gaba ɗaya ɗaya.
Tsohon Musa ɗan
It's normal, it's normal, my guy. Haba.
Ya Musa. Kai barawo ne ba.
Kai malam. Ka je ka cire motanka a inda ka aje, ina so zan fita da
Ke kuma irin tarbiyar da suka miki kenan a gida. Idan kika zo kika samu mutane ba za ki musu sallama ba?
Kai ka san darajar sallama ne? Me ma'anar sallama? Ashe ma baka da aiki ne.
Ke? Ke? Dakata, dakata, dakata. Dakata, ƙyale ta, ina zuwa.
A kaga, ka bari kawai latsa yarinyar nan wani da Allah. Abin nata ya fara yawa.
Ina zuwa. Ah, wato zan ba ku labarin dalilin da yasa take waɗannan haukan da take ta yi. Amma mu ci mu.
Eh, na
Ba ki da ƙarfi ne, ki ɗauka da ƙarfi.
Hello class. Yanzu muka haɗu.
Ne hanya shi sa.
Nawa? Ya ragowar balance ɗin 500 ne.
Hoto, Allah goma. Allah, yarinyan can da ka kai wa hotuna nake so za ka wanke mun hotunanta, zan saya.
To amma ka san ai ba a iya wanke mutum hoton mutum in ba da izinin mutum.
Na sani, amma just chill, karka da baka da matsala. Ni zan sayi kowane kofi guda ɗaya, zan saye shi akan ₦1,000.
1,000?
Confirm. Ka gane? Sannan idan ka kawo a cikinsu wanda ya kyau, ina so za ka min enlargement. Ba wani abu zan yi da shi ba, so nake kawai in saya in ajiye ina kallon ta a ciki.
In dai wannan ne ba matsala.
Yanzu zan baka wani abu daga ciki. Idan ka kawo min, then I will settle you.
Afra, akwai wani abu da na daɗe ina ɗauke da shi a cikin zuciyata, wanda ya kamata a ce kin sani.
Kamar me kuwa? Ai, kamata yi ka gaya min, alhali kuma ya zama dole ka gaya min. Kai me yasa ka cika ƙungiya ƙungiya ne?
Kin gane ni, zuciyata ta daɗe tana da kan soyayyarki, amma na ƙi bata dama ta sauke. Sai yanzu da na ga ni da ita duk mun galabaita. Sai dai ina fata Allah ya sa saukewar kai ya fi mun da kwanan ciwo.
Amma gaskiya su ka cuci zuciyoyi.
A zahirance ina soyayya da shi ne kawai saboda kan Nura ya kawo a cikin kansa ma ina da lokacinsa.
Shafati aka yi.
Na zo ne akan maganar.
Hajiya tana nan?
Ina ci.
Juyayi, juyayi.
Salamu alaikum.
A'a, alaikum salam, na gajiya. Ya gida?
Hajiya ce ta aiko ni.
Okay. Ke ce Afra?
Eh, ni ce.
Bari ɗauko miki saƙo, suna nan ƙalau? Gashi ko? Ki kai mata. Ki ce ina gaishe da su da kyau. Ina gaida kowa da kowa.
Zan ji.
Gaishe da su.
Sai an jima.
Ki gaida kowa.
Bodies, bodies, on the music, yeah. There's all my life. Nali ndowooza nti ebintu by'omukwano byafuuka bya bulimba. But when I met him, byakyuka. I never ever thought I'd meet someone like you. Brought joy into my life. You're the mama mama told me about. When they got when I you've changed me, you changed me, yeah. Kaya.
Juyayi, juyayi.
Wato Ibrahim, ka gane ne? Akwai wani abu da na fahimta game da soyayya da ke tsakanina da Afra. Na fahimci sanda take min ba na tsakani da Allah ba ne.
Ya kake irin wannan tunanin a zuciyarka, Sunusi? Sanda fa take maka ba na wasa ba ne, ya kamata ka fahimci haka.
A da kenan na yake haka a zuciyata, amma a yanzu gaskiya ban yadda ba, akwai wani abu a ƙasa.
Sunusi, ka daina saka zargi a cikin zuciyarka, saboda ba abin da zargi zai haifar maka.
Ba wai zargi ba ne. Kawai ka yadda ko kakka yadda, ni dai na san sanda Afra take min kala biyu. Akwai ta zuciya da akwai ta baki. Dan akwai wasu lokuta da nake lura da wasu abubuwa. Akwai abubuwan da take yi dan Nura ya dinga jin haushi. Idan muna tare da ita, idan ta mai abu ta ga irin bai kula ba haka ko kuma bai gani ba, sai ga ta ɓata rai, ta haɗa rai. Ta yi kamar an aiko mata da mutuwa. To kaga tun daga lokacin na lura cewa definitely akwai abin da yake faruwa.
Look Sunusi, me ribar Afra dan ta so ka Nura ya ji haushi?
Abin da ya kamata in sani kenan yanzu. Me ya dalilin abin da yasa take yin haka?
Juyayi, juyayi.
Ko ya na ga makarantar na kowa na harkokin gabansa.
Wallahi yau ya fita da wuri saboda suna da mita.
Kuma kin san lecture akwai zafi.
Allah ko?
Wallahi.
Ina ma ki tashi ki je ki same shi. Ki ce Nura ina son magana da ke. Na tabbata zai baki dama ki masa magana.
Haba Nura, ya za ka bar abu yana damun ka a rai? Ba wayewa ba ce. Ka bar abu a cikin ranka yana damun ka babban matsala ce.
Ki tashi ki je. A rashin kai akan bar ara.
Abin da nake gani yafi ka tafi ka same ta ka gaya mata. Wani noke-noke da zaka dinga yi ba zai ma maganin komai ba.
Sakina, wulaƙanta ni zai. Kin san yadda yake jini na a makarantar nan ya tsane ni. Tsakanina da shi sai harara.
Abubakar, ka san matsalar ne? Wallahi ba zan je in kai kaina inda za a wulaƙanta ni ba. Duniyar nan babu abin da na tsana irin a wulaƙanta ni a bainar jama'a. Ballantana kuma a cikin makarantar nan.
Sai ka saci alƙawari ka tafi, wai a rashin kira karen bebe ya ɓata.
Dan a bari ya huce shi ke kawo rabon wani.
Ni dai na san abu ɗaya ne. Na san son sani zai iya zuciyata illa har ya kai ni ga lahira.
Afra kenan. Ba zai wulaƙanta ki ba. Asali ma tausayi zaki ba su. Kin san fa yana da kirki. Ku ne kawai na ga kuna yawan faɗa da ke da shi, kuma faɗan ma ke kike jawowa. Sai ya ga kamar idan har ya ƙyale ki ko ya raga miki kamar ya cutu. Ki tashi ki je ki same shi. Wannan ita ce hanya ta ƙarshe da za ki bi ki kawo ƙarshen faɗan ku da shi. Tashi ki je, kar ki ji tsoro.
Hai. Anya.
Kaga, ni fa kar ka ba mu kunya mana. Ya kake tsoron tunkarar mace ne? Ka tunkare ta ma.
Wallahi idan ya wulaƙanta muku ne. Idan mutunci na ya zube a cikin makarantar nan ko ka jawo.
Kai. Amma fa gaskiya idan na je ta wulaƙanta ni to ba zan taɓa yafe muku ba gaskiya.
Mun yarda ka je. Good luck, brother.
Insha Allah ba zai wulaƙanta. Kuma ina mai tabbatar miki da yau ita ce rana ta farko da za ku fara soyayya.
Kun tabbatar? Kawun aji.
Juyayi, juyayi.
Dama kin gane ni akwai wani magana da nake so in gaya muku. Bayan lokacin da
Wallahi ya tsane ni. Kin ga ko yadda yake a rayuwarsa. Ba zan iya ba.
Ni bari na je na same shi. Ba za mu bari wannan damar ta wuce ba, bari na je na same shi.
Sakina kar ki ji. Kawai haƙura zan yi da shi.
Ki bari na je na same shi.
Amma kai banza ne wallahi. Macen kawai ka tsaya tana ma irin wannan. Lokacin da ka taho ta tsaya, ai a lokacin ya dace ka tsaye da ita.
Ya kake irin wannan magana ne Abubakar? Ba ka ganin irin hararan da ta mun ne?
Harara?
Kai da Allah ina zuwa da Allah. Ni fa kawai ka gane abin da na yanke a zuciyata shi idan san yarinyar nan zai kashe ni a zuciyata na haƙura da ita kawai.
Ya kashe ka?
Eh kawai ya kashe.
Ya kashe kan.
Na ɗauka maka kallon soyayya suke yi.
Matsoraci ne. Ni da ni ne gaskiya dole mu canza.